Wani matashi ya kashe mahaifiyarsa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Wani matashi a unguwar Rimin Kebe da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano ya daɓa mahaifiyarsa wuƙa ta shiga garin kunan. Wani ganau mazaunin yankin, Muhammad Abdu, ya shaida jaridar Aminiya cewa lamarin ya faru ne a lokacin da aka samu jayayya tsakanin mahaifiyar da ɗan nata wanda ake kira da suna Ƙwarangwal. Ya bayyana cewa lokacin da muka ji ihunta mun garzaya domin kai mata ɗauki, inda muka same ta kwance cikin jini ga kuma yankan wuƙa a jikinta. A cewar tuni dai wanda ake zargi ya cika wandonsa da iska bayan ya aikata aika-aikar. Haka kuma daga baya ya bayyana cewa an garzaya da ita asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Alhamis, inda zai yi ƙarin haske akan batun daga baya.